An ce ka ce.
Bayan aune da gadardami da aka samu da madaisu kan lamirin Majalisar Dattijan Najeriya na matsaya da ta ɗauka wurin amincewa da garan bawuro dokar zaɓen 2026 ya sanya majalisar wakilai bila tana tabbatar da cewa ta kafa kwamitin da zai zauna ya baka ce abin da Majalisar Dattijan Najeriya ta yi da abin da Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta aminta da shi domin a haɗa tsakiya.
A ƙarshe dai, Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Turkiya sun tofa albarkacin baki game da irin kisan gillan da aka yi wa al'ummar jihar Kwaran da Turkiya ta ce za ta kawo ɗauki. Sai dai an ji al'ummar yankin na cewa har yanzu fa suna ci gaba da bizne matattu, domin kullum kwanan duniya ƙara gano waɗanda 'yan bindigan suka hallaka ake a jihar baki ɗaya.
Sani da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa take ƙarin haske cewa fafutuka na tabbatar da taskace harkoki da suka shafi zaɓen wannan ƙasa shi zai samar wa da zaɓen mutunci da martaba idan Najeriya. Shi mai ban shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Bula yana tabbatar da cewa dolen dole su gargare garan gargaɗi ga masu shirin ta da ta'annati da sayan kur'u cewa za fa su yaba wa aya zaƙinta. Amma tuni a gefe guda rahotanni kenan cewa hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta aminta da ɓangaren ya samu ke a matsayin shugabannin jam'iyyar PDP a wannan ƙasa.
Ana ci gaba da taron dangin dirawa Majalisar Jan Taren Najeriya game da kwaskwarimar kundin dokokin zaɓen taren Najeriya da aka ji jam'iyyar adawa ta SDP na gaya wa duniya cewa an dai abin kunya a tsarin demokradiyyar wannan ƙasa. Yayin da tsohuwar ministar ilimi Oby Ezekwesili ke gaya wa duniya cewa 'yan majalisar na dab da taka tarko domin za su tunzura talakawan wannan ƙasa. Su kuwa wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu guda 70 da ke ƙoƙarin ganin an kwakulo zaɓe mai tsari a Najeriya cewa suke a gaskiya ba za ta sa'u ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4184 tantan. Maganar kai kawo na saba ta juya tan saba likitan siyasa da ke ci gaba da kare kaina ya hango yadda wasu 'yan takaki da madaita ratsi suka kai hari sakatariyar jam'iyyar ADC. Har ma dai rahoton na nuna cewa sun lalata shalkwatar jam'iyyar ADC da ke Ado Ekiti a jihar Edo. Masu kai hari dai sun tarwatsa lamurra a shalkwatar jam'iyyar ADC, inda suka yi asaran kayayyaki da daman gaske na 'ya'yan jam'iyyar da farfasa wudoji da ba da ya ƙofa na shalkwata jam'iyya. Shaku a gefe guda maganar gangami na jam'iyyar APC da ke shirin gudana ne da rahotanni ke da cewa bayan sanya sunan Hope Uzodinma na Imo a matsayin jagora. A ƙarshen ƙarshe dai alƙalima na nuna cewa jam'iyyar APC ta sauya sunan shi da tsohon gwamna Aminu Bello Masari, wanda shi da zai ja ragaman shirin gangamin na jam'iyyar APC da zai gudana yanzu haka. A gefe guda ko ita kuliya manta sabon da ta ba da beli na Abdulrashid Maina ne akan zargi naira miliyan 738. Tabila tana gargaɗin cewa za ta janye wannan dama da ta ba da gaban mai shari'a Abubakar Kutigi. Da ce wata dai dalilin ta shine irin tsaiko da ɓangare wanda ake ƙara suke nunawa. Da ce wata ba fa za ta lamunci wannan ba, domin dai lauyan Mainan ya kawo takardu na asibiti domin neman dama na ɗage sauraren shari'ar. Amma waɗannan takardu ko da kotu ta duba su fa ba ta ga taƙiƙanin wani ciwo yake damun shi ba. A gefe guda kuwa barazana da jam'iyyar ADC a Sokoto ta yi na cewa za ta karɓe madafun iko hannun jam'iyyar APC da dai hango APC. Ita ma tana fuffuka da tabbatar da ADC cewa ta fa makara inda maganan nasara ce.
Da ma karɓuwa tsakankanin al'ummar Sakkwatan, jam'iyyar APC ta ce za fa a buga zaɓe kuma za ta samu nasara a dukkanin zaɓukanta. Tuni dai a gefe guda jagorori a siyasa ke ci gaba da sukan lamirin yadda aka wayi gari Majalisar Dattijan Najeriya ta wartaki maganan amfani da tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo da ta ce ba dole ba ne. Sanata Dino Melaye ya ce tun da defo nan lamari ya riga ya zo haka, to Majalisar Dattijan Najeriya ta murɗe wuyar demokaradiyyar wannan ƙasa da wannan ƙauli.
To sai dai a gefe guda kuma haɗakar gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya tare Najeriya ce ta sanar da duniya a wannan rana ta Juma'a cewa ta janye yajin aikin da ta kwashe kwanaki 84 tana yi a Najeriya. Da ta ce wannan kuma ya biyo bayan zaman ganin da aka yi da ma'aikatar kwadago ta tare Najeriya. Da ƙarshe aka ji shugaban haɗakar ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya tare Najeriya, Malam Kabir Minjibir, na jirge jawabin gaya wa duniya cewa an ɗage wannan yajin aiki tukuna sai abin da hali ya yi.
Da Najeriya da yango ma'aikatan lafiya sun janye yajin aiki na kwanaki 84 da suka ɗauka rigis. Kaga cewa ya da dariya ya ce an zo wurin kenan. Dama mun san za a zo wurin nan daɗa. Domin dai su shugabanni a Najeriya da Najeriya wannan yajin aiki bai faye damun su ba. Magana ce dai ta cewa sun san za a ciza za a hura. A ƙarshen ƙarshe dai za a samu sulhu a kuma tafi tare daɗa. Dama a Turai ne za ga ma'aikata sun kudige ba sani ba sabuwar sai an cika musu muradansu. Amma a nan ko muradan bai ciku ba, gwamnatoci sun san cewa a ƙarshen ƙarshe dai za a sulhunta maganan nan ta ƙare, ko da an cika muradi ko ba a cika shi ba. Haka dai lamarin yake, sai abin da hali ya yin ji ɗan Najeriya. Dan lamura suna nuna cewa dai akwai matsala, amma ko ma menene dai a gawa gari yau waya. Dan mai mara shi ke da majina, su ma'aikatan su suka san dalili na shiga, suka san dalili na janyewa. Amma dai su Najeriyawa ne da aka ƙi zuwa a duba su, kasancewa ana yajin aiki suka shiga ciki. Nasu yanzu fatan hairan da dai an janye za a ci gaba da duba lafiyarsa a asibitocin gwamnati daɗa.
To sai dai kuma nan a jihar Kaduna, tun bayan tara taron gaggan jam'iyyar PDP da aka tattauna game da makomar jam'iyyar, wasu ke ta faman tambayoyi game da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a zaɓukan shekarar 2019 da shekarar 2023 da aka ce lokacin da aka yi taron baya ƙasa, wanda wannan kuma ya sa shirin An Ce Kace garzaya don jin ta bakin tsohon ɗan takarar gwamnan kuma sarkin bai na Zazzau, Right Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan, wanda ya dawo daga ƙasa mai tsarki bayan yin ibadar, da ya ce a gaya wa duniya cewa duk abin da aka tattauna cikin jam'iyyar PDP shine magana na gaskiya, jam'iyyar nan daram da kuma ana dab da magance dukkanin damuwa.
Alhamdulillahi, Malam Isa, godiya ta tabbata daga Allah, mun kwan biyu. Ina so in tabbatar maka wannan taron da aka yi da yawuna aka yi. Leader ɗin Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya neme ni, kuma tare aka yi shirya da za a yi wannan taro na a nuna ma mutane halin da muke ciki yanzu da kuma kai kawo da ake ta yi akan maganan ADC PDP. To ina so in tabbatar maka da taimakon Allah muna tare, kuma ana nan ana yin abin da zai sa mu samu mafita daga inda muka samu kanmu.
Akwai masu cewa kamar kila ko wasu 'ya'yan jam'iyyu da ke neman su yi zawarcinka.
Well, wannan ba ƙarya bane, 'yan coalition ne. 'Yan coalition sun zazzo wurina, ba ni kaɗai ba, sun je wajen wasu manyan PDP a jiha suna neman yadda za a zo a haɗa a tafi. Ina so in tabbatar maka, kamar yadda ka sani, su 'yan ADC suke nema su kafa structure, amma mu PDP muna da structure a ward, muna da shi a local government, muna da shi a state, muna da shi a zone. Inda muka samu tangarɗa ko matsala shine a national convention da aka yi, wanda magana ce da take kotu. Amma ina so in tabbatar maka manyan mu suna nan suna yin iya bakin ƙoƙarin su na yadda za a samu a daidaitu a fita daga rigiman kotu, dan kotu mace da ciki ne, ba a san abin da za ta haifar ba. So ba laifi ba ne da suka waiwaye mu, don mu suka san muke ƙasa, mu muke da structure da za mu iya cin zaɓe. So in sun zo mun haɗa hannu mun kori waɗannan ballagazan, ba laifi ba ne.
Akwai masu tunanin cewa kamar ciwon da ke cikin jam'iyyar PDP shine a cikin jam'iyyar ADC ta haɗaka, musamman shari'un kotu. Yaushe kuka warware waɗannan abubuwa kuka fuskanci ƙasa?
Ni ina so in tabbatar maka ba ɗaya ba ne. ADC har zuwa yanzu ba su yi congress ɗinsu ba. Mu ko kamar yadda na zanye na maka, mun riga mun gama congress mu. Matsala ce da aka samu a national convention, kuma kotun nan, kamar yadda na gaya maka, manyan mu sun fara tuntuɓan juna na yadda za a yi a samu maslaha. Ko da judgment ya fito ta kowane gefe ya tafi, ba za mu so wasu je Supreme Court ba. A wannan mataki ne za mu tsaya a kashe wannan magana a daidaitu, Mu zo mu haɗu mu tafi. ADC nan take so ta fara maganan Congress. A yanzu maganan da nake yi da kai, group kusan huɗu ne a ADC. Akwai ɓangaren Malam Nasiru, akwai maganan yan ADC ɗin original, akwai wasu da aka ce sun tafi wai daga PDP, akwai kuma yan wasu jam'iyyun da suka zo dai duk maganan coalition ne na haɗu a ga yadda za a ceci ƙasar nan da cikin bala'in da take ciki. To akwai kuma mutanen gwamnati suke ciki. So a nan ni ina so in ta maka PDP ta fi kowace haske fiye da yadda kake tunani a yadda ake cewa a zo a haɗa nan, musamman a nan jihar Kaduna. So ina so in tabbatar maka za mu fito daga halin da muke ciki da yardan Allah.
Ka ji maganar da wasu ke yi cewa wai kam za ka ƙara takara?
Bi izinin lahi, ai lokaci muke jira. Idan aka kada kuge, Isa Ashiru na nan zai fito ya takara, kuma da yardan Allah za mu samu yadda muke so.
A ƙarshe, wani sako za ka aiki wa al'umma, musamman masoyanka da suka yi zaɓe a zaɓen da ya gabata domin ka da jam'iyyarka?
Wallahi su ƙara haƙuri, kuma ina so in tabbatar maka za mu samu yadda muke so bi izinin lahi. Mai haƙuri an ce kan dafa dutse ya sha har da romansa. Allah ba mai ce ya ce yana tare da mai haƙuri. Haƙurin nan da za mu yi wanda muka yi a baya ba za mu yi shi a nan gaba ba da yardan Allah. Mu zo mu rungumi juna mu tafi, kuma da yardan Allah za mu samu gwamnati.
Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2019 da kuma zaɓen shekarar 2023 a jihar Kaduna, kuma jigon jam'iyyar PDP, Right Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan kenan, lokacin da yake daddale dalla dallan dalilan ƙara ƙarfafar jam'iyyar PDP, da ya ce matsalolin da ake gani ma ana dab da ƙure ƙarshen, saboda haka jam'iyyar dai har yanzu ita ke da tagomashi.
To sai dai daga can zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilai ce dai ta tana kafa wani kwamiti da ta ce marmaze je ya haɗa gamin gambizan dokar zaɓe da majalisar da tije ta yi wa garan bawul da wanda majalisar wakilan ta yi wa garan bawul. Da ƙarshen kashe dai za a samu matsaya akan mabambanta saɗorori da aka samu a ayyukan guda biyu. Kwamitin dai na majalisar wakilan na ƙarƙashin ɗan majalisa Akin Rotimi da kuma 'yan majalisu guda bakwai a matsayin membobi waɗanda za su dubi wancan daftarin ƙudiri na majalisar dattijai da ma nasu na wakilan domin tabbatar da garcewa an haɗa tsakiya. Ƙudurin dai ya ci karo da su kan lamiri, musamman dai a majalisar dattijan Najeriya da ake ganin cewa majalisar dattijan Najeriya dai ta yi ƙoƙari wurin bankaɗe abin da 'yan siyasa suke ganin cewa tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo zai taimaka domin tabbatar da samun sahihin zaɓe. Kusa dai can a gefe guda, wakilin mazaɓar Kauru a majalisar wakilai, Honorable Muktar Zakar Chawai ne ya bale na ya ba gwamnan Malam Dr. Uba Sani wurin kaddama da hanya da gwamnan ya yi daga Fabego zuwa Kauru mai tsawon kilomita 22. Amma yana miƙa kukumbara ga gwamnan da ya ƙara share musa waye wajen gina musu hanyoyi a Kumala da Chawai da Bakin Kuki da ma dai Kamuru Chawai.
Alhamdulillah, na farko ina gode ma Allah da ya sa muka samu wannan abu, gagarumin aiki, babban aiki. Muna ma mai girma gwamna godiya, Allah ya saka mashi da alheri. Rural mobilizer, rural developer, rural lover. Mai girma gwamna, abin da ake tunanin ba za a iya yi ba, sai gashi mai girma gwamna ya bige aiki ya wuce wurin. Al'umman Kauru baki ɗaya suna farin ciki, kuma muna ma mai girma gwamna fatan alheri. Kuma muna so mu sanar da mai girma gwamna da al'umma gaba ɗaya, insha Allahu Kauru ta APC ne 2027 insha Allahu. Wannan aiki da aka yi ya share mana hawaye sosai. Da wannan hanya babban matsala ne ga al'umman wannan local government din, saboda hanya ne da zai kai headquarter na local government ɗinmu. Sai ga shi yanzu cikin minti 10 in Allah yadda ko ƙasa da haka za ka zo ka wuce ba kama san ka wuce ba saboda kyan hanya. Muna ma mai girma gwamna godiya, Allah ya saka da alheri.
Hanya suna ta tara, ya kaga wannan hanya da gwamna ya yi muku?
A hanya kam kyakkyawan hanya ne, ai hanya ne mai kyau, saboda ba ma hanya ne kadai ba, har da gada. Idan kaga gadan, abin al'ajabi ne. Kana kallon gada, in dai Allah ya ma shekaru da ɗan dama, yana kama da gada da ake alakantawa da aikin Broni Prono na da. So duk wanda ya ɗan shekara a duniya ya san ayyukan Broni Prono. Da kaga wannan gada zaka ce wannan gada mai inganci ne, wannan gada mai kwari ne. Da gadan da hanya, sai dai mu ma Allah godiya, mu ma mai girma gwamna godiya, Allah ya saka da alheri saboda ingancin shi.
Wannan hanya ba iyakacin ta kenan ba, ta bulle ta Kadage ta je Kwasam har zuwa Mariri. Wacce buƙata kuke da ita ga gwamna da a ƙara duba wannan lamari?
Mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa ɗazu, rural lover, rural transformer, rural mobilizer, yana son karkara, kuma duk inda za a taimaka ma al'umman karkara rayuwansu ya gyaru, mai girma gwamna abin da yake so kenan. Muna roƙon alfarman mai girma gwamna cewa wannan hanya a taimake mu Ya ƙarasa har cikin Kumana, wuraren da ka kira, har ya bulla ta Mariri. Idan muka samu wannan, muna ganin tattalin arzikin wannan local government ɗin da jihar Kaduna gaba ɗaya zai bunƙasa sosai, saboda manomanmu za su iya fitar da kaya cikin sauƙi. Za a fitar da kaya ta Fambeguwa, za a fitar da kaya ta Mariri. In muka samu wannan, mu muna ganin ƙarin arziki ne na wannan ƙaramar hukuma da kuma jiha gabaki ɗaya, in Allah ya yarda.
Kai kake wakiltar al'ummar Kauru a mazaɓa a majalisar dokoki ta ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya kaga yadda suka nuna wa gwamna karamci a wajen wannan kaddamar da aikin hanya?
Alhamdulillah, ai in ka ga yadda al'umma suka fito, ka san cewa ana ƙaunar mai girman gwamna kuma ana farin ciki da abin da mai girma gwamna ya yi. Shi yasa al'umma suka fito kwansu da kwarkwatansu, manya da ƙanana, mata da maza, saboda amma mai girma gwamna godiya, a nuna mishi cewa ana tare da shi. Kuma an ce ai yabon gwani ya zama dole, shi yasa kowa ya fito ya ga wannan gwamna namu wanda ya yi tausayin al'umman shi har ya mana wannan abin da ya share mana hawaye.
Ɗan majalisar wakilai tarayyar Nijeriya mai kita Kauru, Honorable Muktar Zakar Chawai kenan. Yake ba gwamnan Malam Dr. Uba Sanin da ya kaddamar da hanya mai tsawon kilomita 22 da ta tashi daga Fambeguwa zuwa karamar hukumar Kauru.
To sai dai kuma ita kwamishiniyar kidaya ta ƙasa mai kula da shiyar Kaduna, Honorable Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchin, da ta fara daddale bayanai akan zire-zaren zargin da ake mata game da takaddamar da ta taso tsakanin malamai a birnin Zaria da kuma shugaban karamar hukumar Zaria. Ita ce ta karkare bayanan ta ɗauko tana mai jimirin jirge jawabai akan dalilan da ya sa ta shiga cikin lamarin dan ganin ta kare mutuncin shugaban masokilan tare Najeriya da ta ce ta lakanci shi ake nema a ɓata wa suna.
To ai magana wai a ɓangaren speaker, magana speaker yana so ya gyara gidan shi, zai gyara gidansa. Duk abin da ake yi, speaker yana kallo kuma yana sani, kuma ina tabbatar maka duk abin da ke faruwa a Zariya, nisa a Dogon Bauchi, ba abin da zan ji da bana tura ma speaker. So saboda haka malam na riga na je na bashi haƙuri, kuma sun ƙara fitowa sun ƙara cin mutuncin malam. Malam ya ɗauki zafi, malamai sun ɗauki zafi. Ni na iyakan dawa, kuma Allah shi zai jojin ɗin mu tsakanina da su. Allah ya ga zuciyata. Ni ma ban tsira ba, haka suke ci min mutunci, kuma ba zan ƙyale su ba. Akwai abubuwa da yawa da nake da evidences ɗin su a hannuna a koyi, wanda ina jira irin wannan ne zan ji menene laifina ne na majaga me na ma yaran gidan speaker da suke samun tsana. Su an ce an je an yi wani bidiyo an turo mu, na je wasu mata an ba su kuɗi su zo su fito wasu yi iyo kada in zo Zare. Nisa a Dogon Bauchi na ma Tinubu darakta na campaign council na grassroots duk Nigeria, duk wani local government da grassroots politics yana ƙarƙashi na a PC. Kowa san halina, a ce duk Najeriya ban da rikici da kowa sai a gidan speaker. Duk Kaduna State ban faɗa da kowa, ban da rikici da kowa sai a gidan speaker. Da ake ka san ko ba halina ba ne su ko kullum cikin bala'i suke da mutane. Su jagan nan baya ƙauna ya ga wani kusa da speaker, hatta manyan da suke Zariyan appointees bakin ciki damuwar su jaga ne. Duk inda ka je kai magana da wani a Zariya, damuwar shi jaga ne. So saboda haka kullum ko da maganar opposition, in aka zagi Malam Uba, akwai maganganu da yawa da malam ke yi kan gwamna. Idan na ce ma gwamna zan je magana, zai ce ban sa ki ba, kada ki kuskure ki fara, ki shiru kake. To kaga ni Uba a gani na gwamna ne mai son zaman lafiya, gwamna ne mai son a yi tsaftar siyasa. Ba sai kama wani shari Allah zai baka abin da kake nema ba. Allah abin da ya rubuta ma wane zai samu, ba sai ka zagi wani ko ka cima wani mutunci Allah zai baka shi ba. Kuma su jaga na ina ga maka haka yaran su sai su yi shiru, su ba sa magana, suna ba yara kuɗi, data boys ake ce musu, da yan jagaliyar siyasa, su suke zagin mutane, su suke cima mutane mutunci. To ka ga nan ma akwai ɓata tarbiyya na yara. Da ni ina da evidences wanda akwai shi da yaran gidan shi sun gaya mun su zage ni a buɗe fake account, ina da shi wanda ina jira za mu shiga kotu da su, duk za a fito. Akwai evidences a kan su da yawa da suke sa ake ci min mutunci. Ga Uba Sani, kullum tsakanina da shi ina gaya ma Uba Sani duk duniya ba mai ƙaunar shi irin speaker. Ai yana nan da ran shi. Ban taɓa zama da Uba na ɓata na faɗa wani abu akan Kan speaker ba. Kuma ina faɗa duk duniya, duk duniya, mutane biyu nan kullum ne magana a rediyo nakan ce ba ni da wanda nake ƙauna a duniya, mutane biyu ne, Uba Sani da speaker. To ina son ɓata su, zan ce ina son ɓata su, zan nuna ina tare da speaker ne a duniya. To ɗan Zariyar dai kam kuna cikin one chance, saboda rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. So saboda haka ni magana na dama akan mutane da yawa a Zariya da suka ma Mr. Speaker wahala aka kai wannan nasara, an sa su a gefe, ba a harka da su. Kuma ni a matsayina ta wanda speaker ya taimaka, na shiga Zaria ne saboda in taimaka ma wanda suka taimaki speaker.
Kwamishiniyar kidaya ta tarayyar da ke kula da shiyar Kaduna, Honorable Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi kenan. Lokacin da take karkare bayanin ta ɗauko tana zuba hujjoji game da irin ɗaga karen da ya balle tsakanin wasu malaman addini a birnin Zaria da kuma shugaban karamar hukumar Zariyan. Da Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi ta ce dole ne ta gaya wa duniya abin da ya sa ta tsoma baki, don ta ga ana neman ta mutuncin shugaban masaukilan tarayyar Najeriya wannan ƙasa ne ma. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi matashin ɗan siyasan nan kuma jigon jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Kuban Shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haskiya, ya leƙo yana mai haska wa al'ummar jihar Kaduna cewa gwamna Mara Uba Sanin jihar Kaduna fa ya riga ya cancanci yabo game da irin zube ayyukan alasan barkan da ke wa al'umma, har ma yana buga misali da irin gyare-gyaren da gwamna Mana Uba Sanin ke yi a sansanin alhazan jihar Kaduna da ke Mando. Da Haskiyan ya ce gwamna Mana Uba Sani na haska al'ummar shi.
Babu abin da zamu ce, na farko dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah da muka wannan lokacin. Na tafi shekara 2 kenan, wallahi baka bambanci gurin da ɗan adam yake zama da gurin da kare yake zama. Amma a yau da na zo, mamaki ya kashe ni. Mai girma gwamna Uba Sani ya mai da gurin kamar Jidda, dan nan shine Jiddan Najeriya.
Menene hujja?
Ina da hujja. Na tafi Saudi Arabia, da na tafi Jidda na gani, sai na ga 'yan Najeriya shugabanninmu suna zaluntar mu. Na ga Jidda kawai, da Jidda da Madina, an ka sauka har ka tafi gurin da za ka kwanta ba za ka san wahala ba. To sai na ga shekara 2n kuma da na dawo, sai na ga gashi an mai da wurin, wallahi ba din kan maka rantsuwa ba, zan ci yafi Jidda. Kaga wannan mamakin dole ya kashe ni. Waye wannan aikin? Mai girma gwamna. Mai girma gwamnan nan ya kamata alhazan Najeriya bana na jihar Kaduna duk addu'an da za su yi su mai girma gwamna Uba Sani, Allah ya sa ya maimaita mana, an ya gama ya tafi Abuja. Shine talaka ya taimaki mai girma gwamna. Wallahi wallahi, tun daga zamanin Sardauna har zuwa yanzu ba a gyara gida wurin sansanin alhazai kamar bana ba, dan babu wani alhaji da zai zo nan ka ce mishi je gurin da ya sani a bara bai bata ba.
Kenan ka gamsu da abin da
Na gamsu da abin da mai girma gwamna yi. A dan jarida, ya kamata ka zama shaida a jihar Kaduna. Ina daga cikin kusosin yan siyasa na mai girma gwamna. Ka sani, saboda soyayyan mai girma gwamna fa na taso daga Kubau zuwa Kaduna, kwana 8 ina tafiya, ga azumi ga komai, na zo saboda muna ya ci zaɓe. Na yi wannan. Ka duba haƙurin maka a bakina lokacin mai girma gwamna Uba Sani ne. Ka duba mutanen da mataimaka lokacin mai girma gwamna Uba Sani ne. Ga alhazai ya zo sansanin alhazai na jihar Kaduna, dan takaitaccen lokaci na sani, wallahi zan iya gaya maka duk Najeriya ba sansanin da mai girma gwamnan jihar gyara kamar na Kaduna. Shawarar zan ba alhazan jihar Kaduna shine mai girma gwamna yana buƙatar addu'a ne, saboda dole ya shiga wani ƙalubale yanzu. Akwai 'ya'yan mowa, akwai 'ya'yan bora. To dole alhazai za su taimake shi da addu'a, Allah ya sa ya tsallake wa'annan 'ya'yan mowa. Idan ya tsallake fito ya gama cin zaɓe. Mu yanzu abin da muke so, alhazai addu'a. Idan sun sauka a Jidda, Madina, Makan, su ma mai girma gwamna addu'a, Allah maimaita mana. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an ana yi so 100, saki so 100, saboda mai girma gwamna ya abin da ya cancanta a mishi haka.
Kasancewa gashi an gyara wannan waje, an inganta shi, wane shawara za ka bai musamman dukkanin masu ruwa da tsaye wajen ganin cewa wajen da ya samu kula ta yadda za a ci gaba da amfana da shi?
Na farko, ɗan jarida, ka kawo tambaya mai ma'ana. Ka san ɗan Najeriya yana da matsala guda biyu. Na farko, ku yi haƙuri, dukkan mu 'yan Najeriya ne mu. Idan mun samu security na kirki, muna roƙon mai girma gwamna ya tantance security da zai kawo gidan nan, wanda za a sa su kula da gidan. Na farko, da ganin alamu an haɗo ni da wani ana ce mishi Garkuwa, ban san iya daɗewar shi a gidan nan ba. Kuma ina gani irin wannan da za a tantance a sami irin wannan, wallahi batar ba za a ɗauka na gidan ba. Amma an samu gurɓatattun jami'an tsaro, shine ake ɗauke kayan gwamnati a je a sayar, gidan ya lalace. Amma tunda an samu shugaba na gari, don Allah ya yarda 'ya'yan shugaban ma za su yi adalci. Waye shugaba na gari? Mai girma gwamna. Kaga ai har yanzu ban ambato maka ciyaman ɗin alhazan ba, saboda shi ma umarni ake bashi. Wa ake bashi? Mai girma gwamna.
Matashin ɗan siyasa kuma jigon jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Kuban Shiya ta ɗan jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haske kenan. Lokacin da yake haska wa al'ummar jihar Kaduna irin abu alasan barka na gwamna Mara Ubasan da ya ce ya cancanci yabo, saura ka dole su ci gaba da godiya. Musamman dai gyare-gyaren da gwamna Mara Ubasanin ke yi wa sansanin alhazai Da ke yankin Mandan da ya ce a gaskiya al'umma na maraba da tsarin gwamnatin gwamna Uba Sani.
To sai dai can a gefe guda, hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ce dai ta tana tabbatar da cewa fafutukanta na tabbatar da ganin ta taskace ingancin zaɓen 2027 da sauran zaɓuka da ke tafi ya ta'allaka da tsaurar matakan tsaro domin tabbatar da ganin cewa daga farkon shirin zaɓen har zuwa lokacin bai da sakamako, an samar da tsarin tsaron da zai tabbatar da ingancin zaɓen, da a cewata tana nan tana tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da ganin cewa an sami ingantacce kuma karɓaɓɓen zaɓen da 'yan ƙasa za su yi murna da shi. Tuni ma dai mai bai shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu yana gare-gare garan gargaɗi wa masu shirin tada ta'annati a lokacin zaɓuka da ma dai masu yunƙurin sayan ƙuri'u da cewa tun wuri su sauya tunani, domin dai ba fa za a lamunci hakan ba, kuma za a tabbatar da daƙile wannan mummunan ta'ada. Za kuma a kame dukkanin waɗanda aka same su domin ya zamo izina ga masu fafutukan lalata demokaradiyyar wannan ƙasa.
Daga dagar dargar wa 'yan ta'adda kuwa, ƙarshen da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amurka da Turkiya aka hanga suna tura saƙon alawadarai da abin da ya faru a jihar Kwaran, da aka ce an kashe mutane samar guda 100 da 'yan ta'addan suka afka musu ba tare da sun sani ba. Amurka ta ce wannan abin alawadarai ne kuma ba za ta lamunta ba. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne kawai a tashi domin kwakule jijiyar duk wani ta'addancin da ka iya ɗauke rayukan al'umma. Ita kowa Turkiya tabbatar da Najeriya take cewa za ta kawo tallafi domin tabbatar da an tunkuɗe damuwar da ke damar ruwa a ɓangaren tsarkake tsamin tsaro a Najeriya. Da cewar Turkiyar, wannan wani abu ne na wajibi domin kawo ƙarshen dukkanin damuwa. Dama dai an ji al'ummar jihar Kwaran na ƙara tabbatar da duniya cewa kullum kwanan duniya ƙara gano gawaki ake yi. Sauraka suna ci gaba da bizne gawaki ne biyo bayan harin da 'ya'yan ƙungiyar da ake ganin 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai wa al'ummar. Da al'ummar jihar Kwaran suka ce akwai damuwa matuƙa, tun ana maganar mutum 75 aka dawo ana mutum 100, yanzu suna cewa mutum 170. Duka dai mutane da aka hallaka su ba su ji wasu gani ba, kawai saboda wasu mutane suna da'awa na cewa wai a zo a yaɗa manufofin da al'ummar yankin suka ce su ba su fahimta ba kuma ba za su bi waɗannan irin aƙidu ba. Dama dai an ji ɗaya daga cikin masarjan tare na jihar Kwaran na tabbatar da duniya cewa yanzu haka ma akwai akalla mutane 50 waɗanda suka jikkata sanadiyar harin waɗannan 'ya'yan ƙungiya a yankin jihar Kwaran, waɗanda dukkanin suna asibiti suna karɓar magani. Da ya ce idan ka je asibiti dole hankalinka ya tashi saboda yadda aka yi aika-aika wajen jikkata da raunata wasu mutane da ba su ba su gani ba. Sai dai kuma siyasance maganar sukuwar suka akan masarjan tare Najeriya ce ke ƙara ƙaruwa akan maganar kwaskwarimar kundin tsarin zaɓen tare Najeriya. Da aka hangi tsohuwar ministar ilimin tare Najeriya Oby Ezekwesili na gaya wa duniya cewa akwai rainin hankali matuƙa abin da ya fara masarjan tare Najeriya, inda aka raba kawunan 'yan Najeriya da hankulansu akan abin da aka amince da shi na tura saƙon sakamakon zaɓe nan take da kuma maganar da ake cewa za a yi amfani da na'ura mai kwalwa. Da Oby Ezekwesili ta ce kada fa kai talaka bango ya tunzura a wannan ƙasa. Ezekwesili da ta kwaso wannan bayanai a wata ganawa a wannan rana ta Juma'a a wata kafar talabijin, ta ce tabbas dai ta lakanci Masar tarayyar Najeriya tana neman raina hankulan 'yan Najeriya. Amma ɗan Najeriya na da haƙuri, kuma idan aka kai shi bango to komai na iya faruwa. Da Oby Ezekwesili ta ce dama a ɓangaren tsaro da ci gaban ƙasa an riga an tunzura talaka. Yanzu kuma maganar bashi damar ganin yayi zaɓe idan Allah kamar na zaɓe ita ma ana nema a tumurmusa. Da tsohuwar ministan ilimin ta ce wannan kuma ganganci ne na gangan da ba zai wa 'yan majalisar wannan ƙasa daɗi ba. Dama da an ji jam'iyyar SDP ta adawa ma na gaya wa duniya cewa a gaskiya akwai matsala matuƙa a ce ga abin da 'yan ƙasa ke so kamar da aka ji ra'ayoyin 'yan Najeriya a watan Nuwamban bara. Amma kuma abin da aka je aka gabatar a Masar tarayyar Najeriya daban. Da jam'iyyar SDP ta ce a gaya wa 'yan masarjan tarayyar Najeriya cewa fushin talaka fa zai ƙara tabbata a kansu ne idan suka wulaƙanta shawarar da aka bayar a lokacin sauran ra'ayoyin 'yan Najeriya game da kwaskwarimar kundin zaɓen tarayyar Najeriya. Da jam'iyyar SDP ta ce a ɗaya ɗaya a daidaita sahu a tabbatar da wajen haɗa hancin rahoto daga masokilan tarayyar Najeriya da kuma sajjan tarayyar Najeriya an samu daidaiton ganin an yi zaɓen da za a rinka tunkuɗa sakamako nan take. Su ma dai ƙungiyoyi masu marmari da maradin ganin an murgina zaɓe na gaskiya a Najeriya guda 70 sun bula suna tabbatar da duniya cewa mafita a harkar zaɓen Najeriya kawai ita ce a tabbatar da an tantance kwaskwarimar da aka yi a tsarin zaɓen tare Najeriya ta yadda idan an yi zaɓe kawai za a gaya wa duniya mai aka zaɓa nan take. Haɗakar ƙungiyoyi masu zaman kansu guda 70 da suka zauna suka fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Juma'a sun ce sun yi mamaki matuƙa ganin irin bayanan da aka dinga bajewa wajen jin ra'ayoyin al'umma Da kuma yadda masa da kanta ta amince a rinka tunkuɗa saƙon sakamako na zaɓen da aka yi kai tsaye kowa ya gani a Najeriya. Amma da aka tashi fitar da rahoto, sai aka fitar da saɓani da ƙungiyoyi mazaman kansu guda 70 ɗin suka ce wannan kuma ganganci ne, ba za su taɓa amincewa da shi ba. Sai masu cewa za a karta layi domin tabbatar da an tsaye da gaskiya.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro, akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku ne gatan talakawa, Allah ya ƙara muku basira. Saƙon Abdurrashid Hayin Sango Tudun Iya. Sakon mana gaba ko ya ce salama an ce ka ce mu mutanen Najeriya musamman talakawa mun ga ƙarshen shekarar 2025, amma ko kaɗan ba mu sha roman demokradiyyar ba. Maimakon mu sha roman demokradiyya sai dai ma mu ake ta sharɓa. Allah ya kama na ɗauki. Sako daga Muhammad Nazifi Tela Danja. Sako mana gaba ya ce an ce ka ce Allah ya muku albarka. Saƙon Ismail Gwibi kenan. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce an ce ka ce ku miƙa mana saƙon godiyar mu ga injiniya Suleiman Yahaya Richifa na irin ƙoƙarin da yake yi wajen raba mana sololi da sauran ayyukan roman demokradiyya a ƙaramar hukumar su ba. Daga Abdullahi Soja Layin Mahauta ya ce an ce ka ce kuma da shugaban ƙaramar hukumar Dan Jara ba tambaya cewa ya ji tsoron Allah. Sako mana gaba ko ya ce wai shugabannin siyasa kun manta da littafi mai tsarki ne da kuka rantse da shi, ko da yake akwai ranar bayani. Saƙon Shehu Abdulwahab ya kasai. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga juma nan ma saura kwanaki 477 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai a hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa majalisin su a babiya mai gwaiduwa na majalisin darkataɓan hauro biyawa sun yi kiyayi wa RPC da shugaba Azurwa Jabolanti na baya na sa'idan ƙuriƙa'un hauro biyawa wa RPC da rage mata taka toyi na buɗerin ƙuriƙa'un hauro biyawa wa Azurbajo. Hauro biya kenan da majalisin babba da jakayi. Na safa biyu akwai su da sai ta zuwai in dai da haurora gashi sun yi kiyayin, sai kuma zaɓi zankan dubun bibiya da talate ni ya ɗara. Amma zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba an yi mata so tayal a ɓagazo a zurwa jabolan dina baya da dokarin gyaran gartai wa zaɓi zankan hauro biyawa a dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni ke shugaban tashar ta kuma ba alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.